Akwai biɗa ta sashin musafaha. Akwai biɗa ta sashin musafaha saboda mai da ita ibada. Kaga duk bayanin da muke, musafaha sunna ce, mustahabi ne, abinda malamai suke ana kwadaitarwa. Kuma al-Imam Nawawi ya kawo wannan bayanin a Kitabul Azkar, yana Kitabul Azkar shafi na 266, ya ce wa'alam, ka sani musafaha mustahabi ne duk haɗuwa, duk haɗuwa. Yanzu mun haɗu, in mun sake haɗuwa sai mun yi. Ba wai in kai musafaha da mutum sau ɗaya a rana shikenan ba. Duk sa'ilin da aka haɗu ya kamata a yi musafaha. Amma akwai abin da mutane suka saba, shine za a yi musafaha bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar a masallaci. Wannan ba shi da asali a shari'ar manzon Allah. Sai ya ce la ba'asa bihi, babu laifi. To al-imamun Nawawi da ya ce babu laifi, in ka ga raddi da malamai suka dinga mar, ya za ka ce biɗa ce kuma ka ce ba laifi? To in ka dubi Raddul Muhtar, mujallar na 6, shafin 381, a Sheikh Abul Hassan al-Bakari ya ce ai shi al'imamu Nawawi da yake cewa bayan sallar asuba da la'asar ake, a zamanin shi ne can wannan shekaru 700 da suka wuce, a zamanin shi ne. Ai ba wai asuba ko la'asar ba, bayan sallar farilla a yi musafaha, wannan babu shi. Me dalili? Saboda su sahabban manzon Allah, shekara 23 manzon Allah ya yana limanci. A kowace rana za a yi sallah sau biyar misali, za a yi sallah a gama, a ce a rasa sallah ɗaya da aka gama yin ta manzon Allah ya sha hannu da mutane? Ai kaga kuwa da shi ya kamata mu koyi ko? Ku yi sallah yanda kuka ga ina sallah. To ba ma shi ba, bayan rasuwar Annabi Muhammad, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Usman, Ali, babu wani wanda ke musafaha bayan an gama sallah. Asali aƙidar Shi'a ce, su suka fara zuwa da shi a cikin musulmai. Wannan yana cikin bayanin Raddul Muhtar, in ka dubi mujallar na 6, shafin 381. Saboda haka sai ya ɗauko bayanin Ibnu Hajar, ya ɗauko bayanin an Shafi'iyya, yana cewa innaha bid'atun la asla laha fi shar'i. Babu shakka biɗa ne saboda tana hana mutane zikirin Allah, kuma ba shi da asali. Domin a lokacin da kai sallama ka gama sallah, damar ka assalamu alaikum rahmatullah, hagunka assalamu alaikum rahmatullah, an gama. Duk wanda ke damanka da hagunka ka gaida shi. So mutum yana buƙatar ya zikiri, to a zagaya masallaci ana ta shan hannu, wannan zikirin kuma ya kau, babu shi. To daga nan ma sai hira, kana nan, ai mun daɗe ba mu haɗu ba. Allah ya samu gane.